Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sa damu da alkhairin da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ƙalubale, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comments da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a koda yaushe. Bismillahirrahmanirrahim.
Yanzu Binta, kin san haka yarinyar nan take? Kika yarda ɗan uwanki ya aure ta? Ta ce, Inna, ni fa ban fahimci komai ba. Inna ta ce, kar ki fahimta. Binta ta ce, kai Kamilu, wai me yasa ka fara zarginta? Kuma wane ne ya turo maka abin da kake cewa kai ganau ne? Ya ce, wannan fa ya wuce zargi yaya, kawai dai an cuce ni, na yi asarar kuɗina a banza. Ta ce, ina hoton yake? Inna ta ce, to uwar me zai yi da tsiraici a waya? Ko so kike wayar ta kama da wuta ta ƙone shi? Yanzu na saka ya goge shi. Binta ta ce, ni fa idan ba gani na yi da idona ba, ba zan yarda ba. Ko na gani ma zai yi wuya na yarda. Kamar ba wayayye ba. Na ga an ce ana ɗora fuskar mutum a jikin matan banza a yi masa sharri. Wallahi sai dai ko hakan aka yi. Don Nuratu kamilar yarinya ce, kuma tun da ka goge ko kotu ta kai ƙararka ba ka da hujja. Inna ta ce, ba dai ya sake ta ba? Ai magana ta ƙare. Ba ma kya ta lafiyar ɗan uwanki ko? To ki tashi ki koma gidanki. Ta ce, Inna, don Allah ku tsaya ku fahimci zancen nan. Zato dai zunubi ne. A ce daga aure jiya, ƙila ko wani cikin manemanta ne ya mata sharri ko kuma matarka. Ya ce, babu ruwan matata wallahi, ni dai kawai Allah ya saka mini. Inna ta ce, kar ka sake kula ta, tashi ka sha wannan, tashi ka sha wannan ya jiƙu. Ta faɗa tana janyo ruwan maganin. Haka ta wuni a gidan sai la'asar ta tafi, ranta babu daɗi. Bayan la'asar Baba ya shigo tun daga ƙofar gida yara suka faɗa masa Nuratu ta dawo. Lokacin tana ɗaki a kwance ya shigo yana cewa, ahab, sai dai idan ba Nuratu ba. Ni dai na fi yarda rabon na ga wannan kunyar ne ya haɗa ni da marigayya Salamatu har na aure ta muka samu ‘ya ɗaya tilo. Ina take Nuratu? Ke Nuratu? Tunda ta ji muryarsa ƙirjinta ya fara lugude, ta tashi zaune tana rarraba ido. Ya shigo ɗakin da take ya yi kanta da duka. Asabe ta tare tana cewa, a'a malam, Nuratu ta wuce duka, kuma kamata ya yi ka zaunar da ita ka ji dalili, ba wai ka yanke mata hukunci ba. Ya ce, to na san dai duk inda aka je aka dawo laifinta ne, tun da dama can ba son shi take yi ba. Ai tun da ta ƙwallafa rai a kan wancan shu'umin yaron nan na Saudiyya, ba za ta iya zaman aure da kowa ba, don nagartar da haƙuri irin na Kabir sai da ta ƙure shi, ballantana kuma wannan. Ba ga gidan nan ba, ai sai ki zauna ki ci abin da muke ci. Haka ya ƙaraci faɗansa ya fita, ya bar ta tana kurshen kuka. Asabe ta ce, to Nuratu, dole a zarge ki fa, tun da kin ƙi faɗan abin da ya faru. Ta ce, wallahi mama, ban yi masa komai ba. Duk maza ukun nan da suka sake ni ban yi musu laifin komai ba. Ta ce, to ko dai aljani ne ya aure ki? Ta yi shiru tana share hawaye. Bayan sallar isha'i Binta ta zo gidan jiki a mace, suka gaisa da mutanen gidan. Ta ce, ai saɓani muka yi Nuratu, ina zuwa aka ce kin taho, don Allah me ya haɗa ku? Ta fara kuka, ta ce, wallahi ban yi masa komai ba. Ta ce, amma jiya a wane yanayi ya shigo gidan? Ta ce, lafiya ƙalau, kuma ƙalau ƙalau muka kwana, ƙalau ya fita. Bai jima ba ya dawo da zancen. Binta ta ce, ni wallahi zargin matarsa nake yi. Mama Karime ta ce, ko da ita ma akwai ƙaddara, don ba karon farko ba kenan, sai dai wannan a ce kwana ɗaya da aure fa, Allah dai ya kyauta ya rufe asiri. Haka aka dinga jajantawa, ko kaɗan ba ta yi zancen bidiyon ba saboda har zuciyarta ba ta yarda ba.
Gani take idan ma ta faɗa kawai za ta tada zaune tsaye ne. Wani sabon babin rigima ya buɗe. Gara ma kawai a yi shiru. Idan ya cuce ta, Allah ya saka mata. Nuratu ta gyara zaman idda, tana ci gaba da kula da ɗanta. Cikin satin Abdul ya kira ta a waya don ya ji labarin mutuwar aurenta. Tun a ranar da abin ya faru Baba ya faɗa masa, da yake yana kiran Baba su gaisa. Har yanzu ta ɗaga suka gaisa, ya tambayi lafiyar ɗansa sannan ya ce, "Ashe kina gida ko?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "To Allah ya kiyaye gaba." Ta ce, "Amin." Ya ce, "Amma menene ya haɗa ku?" Ta ce, "Babu komai." Ya ce, "Dole akwai dalili." Ta ce, "To kai menene ya haɗa mu da kai?" Ya ce, "Babu komai, shi kenan. Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi." Suka yi sallama. Rayuwar gidansu ba wani daɗi take mata ba, sai take yawan kukan rashin mahaifiyarta a ganinta da ta yi nisa da gidan. Ba za ta dinga tuna damuwar sosai ba, amma a yanzu ba ta jin za ta sake zuwa wani gidan ta zauna. Gara ta yi haƙuri da komai za ta gani. Kacokam dai yanzu ta zama 'yar Mama Asabe, abinci dai tana ba ta, amma sauran ƙananun abubuwa duk ita ce take yi wa kanta, kuma duk kuɗin da Kabir yake turo mata ne rufin asirinta. Ta so ma ta fara wata sana'ar cikin gida, ta rasa abin da za ta yi. Gidan kowa yana da sana'arsa, ita kuwa ko babu daɗi ba ta jin za ta iya fita waje talla, sai dai tana ta tunanin idan ta yaye Daɗi, Kabir ya karɓe shi ya daina turo mata kuɗi. Ya za ta yi? Saboda ita a yanzu ba ta tunanin yin wani auren ko da ta samu wanda zai aure ta ɗin. Don kuwa wannan mutuwar aure-auren nata ya yamutsa hazo a unguwarsu da kewaye, ana ta zarginta a kan hakan, shi ya sa take ganin ba ma lallai wani ya zo neman aurenta ba. Ta gama idda da kwana 3 Abdul ya yi unblocking ɗinta. Tun kwana 2 da mutuwar auren ya samu labari, ya jira, ya jira ta gama idda ne sannan ya dawo mata, ya yi mata sallama ta amsa, ya ce, "Idan na lissafa daidai kin kammala iddarki yau ko?" Ta ce, "Ba ka lissafa daidai ba." Ya ce, "To sai dai ko ƙari na yi, don na tabbatar kin gama." Ta ce, "Eh, haka ne." Ya ce, "A tunanina tun ranar da kika gama idda za ki neme ni, shi ya sa nake ta lissafi." Ta ce, "Hmm." Ya ce, "Ko dai a wannan karon ba za ki ba ni dama ba. Nuratu, Nuratu, ba ki lura da yadda maza suka kasa riƙe ki ba. Na yi mamakin kwana ɗaya da aure wai ya sake ki. Na ji takaici sosai. Ya kamata ki gane ni ne maganin matsalarki. Wallahi duk soyayyar gaibu suke yi miki. Ba za ki taɓa samun wanda zai miki son da nake yi miki ba. Inda za ki bi shawarata da kin daina wahalar da kanki a kan wannan aure-auren. Ki jira na dawo." Ta ce, "Ko ba ka faɗa ba, ko ba ka faɗa ba yanzu na haƙura. Ai tun da auren bai karɓe ni ba." Ya ce, "Ni ɗin da zan iya da ke kuma kin ƙi ni ba?" Ta ce, "Wallahi Yaya Abdul ba na ƙin ka. Duk don na kama kaina ne komai yake lafiya. A haka ko Baba idan ya ga ka dawo ƙila zai sauko ya yarda da aurenmu tun da ba son zaman gidan nawa yake yi ba." Ya ce, "Albishirinki." Ta ce, "Goro." Ya ce, "Saura ƙiris na dawo yanzu, lefe kawai zan haɗa miki, sai 'yan ƙananun abubuwa da zan ƙarasa. Na buɗe shagon sai da wayoyi. Ƙanina ne yana ciki. Idan na dawo ni zan zauna. Kin ga ga gidanmu nan, asirinmu a rufe ko?" Ta ce, "To Allah ya dawo da kai lafiya." Ya ce, "Anya kin yi farin ciki kuwa?" Ta ce, "Ba dole ba, na yi farin ciki mana, amma ina fargabar hukuncin da Baba zai yanke." Ya ce, "Komai zai zo da sauƙi in sha Allahu." Tun daga ranar suka sake jonewa da Abdul. Bayan wata 5 ta yaye ɗanta lokacin watansa 17. Nan Kabir ya ce zai karɓi ɗansa. Nuratu ta ce ba ta san zancen ba sai da manyan suka shiga magana suka ce ya yi haƙuri, idan ta tashi aure sai ta ba shi. Mazan suna zuwa da niyyar aure amma ta ƙi sauraron kowa saboda ita jiran Abdul kawai take, wanda sun riga sun gama tsara komai na rayuwar aurensu. Ya kwaɗaitar da ita rayuwar soyayya da za su yi. Hakan ya sa ba ta ganin kowa sai shi. Da ya ce zai dinga turo mata kuɗi tana siyo kayan lefen, ta ce a'a saboda tana tsoron abin da 'yan gidan za su ce.
Kar ma a sace kayan ta ji kunya, sai yake turo mata hotunan kayan tana zaɓar kalar da take so. A haka har ya gama haɗa lefen har akwati sai da ta zaɓi wanda ranta yake so. A ɓangaren Abdul, tuni an tsayar da lokacin aurensu, ana jiran dawowarsa ne kawai sai aka saka sati 2. Yanzu haka ya gama duk wani shirinsa, wata ɗaya ne ya rage ya dawo Najeriya. Shi neman zaɓin Allah mutum yana yin shi ne kafin ya yi wa kansa zaɓi. Shi ne zai zama idan ka roƙe shi ya zaɓa maka sai ka fi son abun ka samu natsuwa da shi. Amma da yawan mutane ba su gane hakan ba. Nuratu ba ta neman zaɓin Allah sai na zuciyarta. Ta riga ta zaɓi Abdul a matsayin mai share mata hawaye. Ta dage da sallar dare tana roƙon Allah ya sassauta zuciyarta. Baba ya yarda da aurensu idan ya dawo, don a wannan karon tana jin za ta saɓa umarninsa matuƙar ya hana ta auren Abdul ɗinta. Cikin ikon Allah Abdul ya duro ƙasa Najeriya, baƙar zuciyarsa cike da ƙudurin saka Nuratu kuka. A ranar Nuratu kowa sai da ya lura da yanayin farin cikin da take ciki. Ta kasa zaune, ta kasa tsaye, sai dai kuma ta kasa faɗa wa kowa saboda ta san ba lallai ta samu mai taya ta murna ba. Tunda ya kira ta ya faɗa mata yanzu ya sauka a mota daga Lagos zai shiga adaidaita sahu ya taho unguwarsu. Ta ji jikinta har wata karkarwa yake yi, sai ta yi hawaye da ta tuna inda bai yi gaggawa sakinta ba da yanzu tana gidan shi a zaune. Ta gyara ko'ina, ta ci kwalliya ta ɗaukar hankali, ta yi masa kalar girkin da ya fi so. Ƙila ma ita ce za ta fara ganin shi. Sai ga shi mafarkinta ya canza. Ta san dole zai shiga sabgogi da karɓar baƙi, amma duk da haka ta yi zaton dole tunda a yau zai zo gidansu. Sai ta ji shiru har 10 na dare bai ma sake kiranta ba. Ta yi kwalliya tana jiran ganin kiransa ko kuma ta ji an ce ana sallama da Nuratu. Shiru kamar an shuka dusa. Ta ɗauki waya ta kira shi. Dawowarsa kenan daga gidansu Asma'u. Ya ɗaga yana cewa, "Nuratu, ya kike?" Ta ce, "Ba ƙalau ba, na yi zaton ma tun da yamma za ka zo gidanmu." Ya ce, "Ki yi haƙuri, abubuwa ne suka sha kaina, gobe zan zo da daddare." Suka ɗan taɓa fira suka yi sallama. Ya kwanta yana ta tunani halin da ya jefa kansa a ciki. Ba wani sosai yake son Asma'un ba, kawai zai yi auren huce takaici ne, don yana ganin da ya zaman aure da Nuratu gara ya dawwama bai yi auren ba. Zai yi auren ne kawai don ya ƙuntata mata, amma yana jin wani abu mai kama da sonta a ƙasan zuciyarsa, sai dai ya ƙi yarda so ne. Hakan ya yi bacci da tunani barkatai. Washe gari da safe Baba ya kira ta ya ce, "Na ji an ce wannan yaron mara kirki ya dawo, ke ma kin ji ko?" Ta gyaɗa masa kai alamar ta ji. Ya ce, "To wallahi kada na ji kada na gani, na fi kowa son ki ki aure, amma wannan yaron ko shi kaɗai ne ya rage namiji a duniya ba zan ba shi aurenki ba saboda na tsane shi, shi ne duka silar shiga halin da kike ciki. To ina son ki, ina kishin ki, don haka ba zan yarda ya sake aurenki ba. Cutar da ya miki kuma ya je shi da Allah. Wallahi Nuratu, idan na ji an ce an gan ki da shi sai na sheme miki ƙafafuwanki, na nakasa ki a banza." Ta share hawayen ta ce, "Amma Baba, Abdul ya yi nadama." Ya katse ta da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nuratu, me kike nufi ne?" Ta ce, "Babu komai." Ta tashi ta shige ɗaki tana sakin kuka. Mama ta jiyo faɗan da Baba ya yi mata ta ce, "To ke menene abin kuka a nan? Ko kin ga ya zo ya ce har yanzu yana son ki? Yaron da aka ce ma da ranarsa ake jiran ya dawo a yi aure." Ba ta san sanda ta zabura ba ta ce, "Mama, in ji wa?" To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comments da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a koda yaushe. Mun gode.